Waƙe dukan salaifi ne sai in yabo.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ba na so in riƙe muku lokacin ku, Malam ya karanta mana hadisi, ku biyo ni mu je ma'anan wannan hadisi. Akar makalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara, mun karanta hadisin Muslim, kuma muna kawo malaman da suka ce lalle hadisin yana da ishkaliya. Mun karanta ibara ɗaya daga cikin malaman salafiya wanda yake ɗaya ne daga cikin manyan malaman salafiya.
Na'am. Na'am.
Yake cewa wa amma hadithu Ikrama.
Mhm.
Amma hadisin Ikrama ibn Ammar wanda aka karɓo an Abi Zumailin an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, cewa haƙiƙa Aba Sufyan ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: as'aluka thalathan, ina neman alfarmar abubuwa guda uku, fa a'atahu iyahunna, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ya bashi.
Na'am. Na'am, an Ibn al-Abbas, na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
Minha, ya ce daga cikin abin da ya nema manzon Allah ya yi mishi, indi ajmalul arab.
Na'am.
Yana gaya ma manzon Allah yana da kyakkyawar ɗiya mai suna Ummu Habiba, uzawwijuka iyaha, zan aura maka da ita.
Mhm. Na'am. Mhm.
Yake cewa fa hadhal hadithu ghalatun la khafa fihi.
Na'am.
Wannan hadisin kuskure ne bayyananne da ba wani rufaffen abu da ba wani abu ne da yake rufaffe ba, lala, wani abu ne bayyananne cewa wannan hadisin kuskure ne.
Na'am. Wanda yake kamar zai iya ɓoye madu mutane. Mhm. Mhm, mhm.
Wannan hadisin kuskure ne. Ya ce ƙala Abu Muhammad ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa wa huwa mawdu'un bila shakka, ba wani kokonto akan kirkirar wannan hadisin akai, ƙirƙirarre ne.
Na'am. Na'am. Na'am, ƙirƙirarre ne kawai an yi shi. To kuma akar makalla, ni abin da nake so in ji a nan shine, gashi shi Ibnu Hazm yana daga cikin malumman sunna, amma kuma ya tabbatar da cewa wannan hadisi ƙirƙirarre ne. To kuma wanda ya ruwaito shi Muslim ne, kuma an ce sahihi ne.
La wala malam, wannan wani abu ne da ai ba dukan shi kan shi zaman su Muslim, Bukhari sahihai ba wai yana nuna dukan malamai sun yarda ba ne.
Na'am.
Lala, kamar su Darul Qutni, la aƙalla ya kawo gurare kusan 200 da Buhari da Muslim suka yi kuskure.
Na'am.
Almuhimmu Malam Mustapha, mu aje wannan bahasin mu tafi me suke faɗi.
Amma dai to insha Allah.
Ya ce kazzabahu Ikrama, wanda aka ce ya ba da hadisin har ana kiran shi da hadisu Ikrama, shi kanshi ya faɗi ya ce ƙarya ne.
To fa.
Shi bai faɗi ba.
Shi Ikraman ma da aka laƙab
Wanda ake laƙalto hadisin, kaga Abu Zumailin ya ce daga gare shi ya naƙalto, ya ce ƙarya ne maulana.
ya ce yaushe ya faɗi kenan.
Wa qala Ibn Jauzi, Ibn Jauzi yake cewa huwa wahamun min ba'd ruwat, kawai wani saƙen zuci ne, wani wahami ne, wani rudani ne da kawai wasu ruwa suka yi suka kwaso ma al'umman musulmi, suka je kuma mutane.
To fa. Wani ruɗu ne. Aja.
Ya ce la ishkala la shakka fihi wa la taraddud, kar ka yi shakka, kar ka yi taraddudi, kawai wahami ne suka kwaso suka waso ma mutane.
To fa.
Wani malami ne wannan daga cikin malaman salafiyya?
Lalle magana shi yayi zahi, akwai buƙatuwan
Ya ce Zadul Ma'ad fi hadiya khairul ibad, Muhammad ibn Abi Bakar Ayyuba Az-Zura'i, Abu Abdullah, bugun Mu'assasatul Risala, Maktabatul Manara Al-Islamiyya, Beirut, Al-Kuwait.
ibad.
Kaga mu'assasa biyu ne, Mu'assasatul Risala Beirut, Maktabatul Manar ita kuma ta Kuwait, shekara ta 1407, shekara wanda ya daidai da 1986, ɗaba'a ta 14, ta haƙiƙin Shu'aibul Arna'ud da Abdulkadir Arna'ud, juz'i na farko, shafi na 109 zuwa 110.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan malami na biyu daga cikin malaman da suka ce wannan hadisin da yake nuna Abu Sufyan ya nemi abubuwa guda uku, Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi waɗannan abubuwa ɗin, cewa la wannan hadisi ɗin shi malamin salafiyar ya ce kuskure ne.
Uku a wajen manzon Allah. Mhm. Hadisin bogi ne. Na'am. Mhm.
Ibn Hazm ya ce ƙirƙirar shi aka yi.
Na'am.
Ibn Jauzi ya ce wahami ne, wasu masu rawaita hadisi suka yi suka ɗauko muna wannan hadisin suka kawo muna, wa illa a haƙiƙanin gaskiya ba wani hadisi mai kama da wannan.
Kenan dai ba shakku. Na'am.
Daga cikin malaman da suka ce wannan hadisin yana da ishkaliya akwai Alhafiz Al-Zahabi. Akwai Al-Hafiz Al-Zahabi.
Na'am. Az-Zahabi, na'am.
Yake cewa wafi, za a haska mana ibararsa, wafi sahihi Muslim qad saqa lahu aslan munkaran an Ibn Abbas fi thalathati allati talabaha Abu Sufyan.
Na'am. Na'am. Mhm.
Yake cewa a sahihi Muslim ya kawo ruwayar Ikrama ibn Ammar wanda ya kira shi da aslan munkaran.
Na'am. Na'am.
Hadisin menene? Asali ne munkari ne.
Mhm.
Ya ce ya nakalto daga Abbas wai Abu Sufiyanu ya nemi abubuwa uku daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am. Mhm.
Zahabi yake cewa wannan asali ne kuma munkari.
Na'am. Hadisin sam dai ba wani malami da ya yi ƙoƙarin cewa ko da dai abin nan ya yi mishi gyara.
Lala, akwai su Malam Mustapha, za mu zo.
Na'am. Mhm.
Za a haska muna sunan littafin Mizanul I'tidal fi Naqdir Rijal, Shamsuddin Muhammad ibn Ahmad al-Zahabi, bugun Darul Kutub al-Ilmiyya, Beirut, shekara ta 1995, ɗaba'a ta farko ta hakikin Sheikh Ali Muhammad da Sheikh Adil Ahmad, juz'i na 5, shafi na 116.
Mhm. Na'am.
Malaman da suke cewa Muawiya bai taɓa rubuta ko da kalma ɗaya da sunan wahayi ba, suka ce asasin mas'ala ɗin Muawiya ma yana rubutu, asalin mas'alar yana rubutu, a bincikensu su ta samu asali ne daga wannan hadisin ƙirƙirarre.
Aha. Inda ta samo tushen. Aha. To kuma gashi malumma ma sun tabbatar da hadisin ma bai inganta ba.
Wannan hadisi ne da ta'abirin Ibn Hazm mawdu'un bila maudu'i, ƙirƙirarre ne, ba wani shakka, kar ma mutane su yi shakka.
Shek. Na'am. Duk da a Muslim ruwayan ta zo.
A Musulun ya zo.
Na'am.
Wasu malamai suka yi ƙoƙari dole a inganta wannan hadisi ɗin, a nema mishi mafita.
To fa.
Suka ce ya yi kuskure ne mai naƙaltowa.
Na'am. Bai ɗauko shi daidai ba.
Abu Sufyan bai ɗauko shi daidai ba.
To.
Abu Sufyanu bai ci wai zai aurar da Ummu Habiba ba.
Mhm.
La, Ummu Habiba tana da wata 'yar uwa.
To fa.
Ita ce Abu Sufyanu yake so ya aura ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma ba Ummu Habiba ba ce.
Habib. To ba. To bayan
Suka ce ko kuma mu yi cancel ɗin wannan hadisi ɗin. Mu ce akwai wahami a nan na farko cewa yana so a aura mishi wata 'yar uwar Ummu Habiba ne, amma manzon Allah bai karɓa ba.
Na'am. Aha. Ummu Habib ce, na'am. Aha.
Saboda haka hadisin zahirin shi akwai buƙatar mu canza shi. Mu ce ya nemi abu uku daga manzon Allah, amma manzon Allah ya ba shi biyu, bai karɓi ɗaya ba.
Mhm, mhm. Bai karɓi guda. To fa.
Kaga zahirin hadisin ya nuna duka ya karɓa. Suka ce wala dole mu yi haka, saboda Ummu Habiba kada an ba hannun Abu Sufiyana aure ta ba.
In dai ana so a san. Aha.
Tsakanin musuluncin Abu Sufiyana da auren Ummu Habiba akwai zamani mai yawan gaske.
Aha.
Saboda haka yanzu dole mu zo mu yi ma hadisin kwaskwarima. Na farko mu ce ba Ummu Habiba ba ce, ko da ko sunan yar uwarta ita ma Ummu Habiba ce, ba dai Ummu Habiba ake nufi wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aura.
Waccan ba waccan da man. Ajaba.
Wannan tawilin farko.
Na'am.
Na biyu, mu yi kwaskwarima mu ce rawun yayi kuskure, manzon Allah bai karɓi duka ukun ba, ya karɓi guda biyu.
Aha. Mhm.
Saboda haka manzon Allah ya yarda Muawiya ya zama mai rubutu, sannan ya yarda ya sa Abu Sufyanu a matsayin shugaba.
Na'am.
Masu cewa Muawiya bai taɓa rubutu ba suka ce mu ƙaddara mun karɓi wannan tawilin, amma wannan hadisin bai ce Muawiya katibul wahayi ba ne.
Shugaba, na'am. Na'am. Na'am.
Cewa aka yi kawai za a sa shi katibin baina yadayin Rasulallah, zai zama mai rubutu, mu ƙaddara an sa shi.
Na'am. Wala Allah ba a sa, na'am.
Suka ce me ya dalili akan cewa wahayi yake rubutawa?
Na'am. Mhm. Tunda
Zai yi risalar da muka faɗi yake rubutawa.
shi ma ai abin da shi Abu Sufyan ya nema ya ce dai a saka shi ya zamanto mai rubutu.
A sa shi katibu mai rubutu, amma bai ce katibul wahayi mai rubuta alkur'ani ba.
Mai rubutu. Na'am. Mhm.
Wannan na farko.
Mhm.
Suka ce wannan mushkilar yana rubutu a wannan ƙirƙirarren hadisin ta samu asali. Saboda haka in ma mun yarda yana rubutu akan asalin hadisin da shine asalin matsala ɗin, shine risala yake, wasiku yake rubutawa ba wahayi ba.
Na'am. To.
Suka ce kuma daga nan zai bayyana.
Na'am.
Idan ka bi diddigin duk wani riwaya ko wata magana mai nuna katibul wahayi, suka ce za ka tarar da cewa wannan kalmar wahayi ɗin ƙirƙirar ta aka yi.
Na'am. Mhm. Aha. Na'am.
Me yasa aka ƙirƙire su?
Na'am.
Masu wannan ra'ayin suka ce waɗanda suka yi wannan ƙirƙirar sun fahimci cewa al'ummar musulmi ba sa son Mu'awiya.
Na'am.
Suna da matsala da Mu'awiya.
Na'am, wala Allah.
Da ta'abirin Ibn Taymiyya a Minhajus Sunna, wasu suna kafirta shi, wasu suna tsinance, suna tsine mishi ko suna fasikantar da shi. Saboda haka akwai buƙatar ahlul ilmi su nuna cewa lalle Mu'awiya fa yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Su yi ƙoƙari. Na'am, Allahumma ko da ba shi da ita.
Yawa, saboda haka yanzu akwai buƙatar mu ɗauko halul mu'minina mu bashi.
To fa.
Saboda haka in ka ce wani baka son wani, sai a ce kaga kawun mu'mine ne fa.
Na'am, ka ku ga in mutum bai son
Akwai buƙatar mu ɗauko mu ce katibul wahayi ne, da ta'abirin ko wahayi da yana sauka da ɗumi-ɗumin shi, a ce shi yake rubuta, a ce Allah sarki, kaga ko bawan Allah yana da kusanci da manzon Allah wahayi.
Bawan Allah.
Saboda haka su ahlul ilmi, kamar yadda Ibn Taymiyyah min Hajj Sunna ya faɗi cewa menene wannan unwanin, shi yana magana akan khalul mu'min ne, amma har da menene katibul wahayi da ta'abirin waɗannan malaman, cewa menene abin da yasa aka ƙirƙiri waɗannan anawin ɗin. An fahimci al'umma ba sa son Mu'awiya. Yanzu ya za a yi a kusa al'umma su so shi, a tsai da su daga wannan jallayi ɗin kasu tsallaka shi, Malam Mustapha. Akwai buƙatar a samar musu da cewa lalle wannan bawan Allah ne, yana da alaƙa da manzon Allah.
Kamar ya
Tunda hadisan falalolin shi malamai sun faɗi, ƙirƙirar su aka yi. Yanzu akwai buƙatar a yi wasu kame-kame, a yi kale-kale, a je nan a kamo wannan unwanin a bashi, saboda dai a nuna cewa yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi
Allah, na'am. Ta yadda za a sama mutane shamaki.
Yawa, kuma al'umma su rinka san shi.
da wannan.
Sai aka ga bari a ƙirƙiri sunan katibul wahayi.
To.
Waɗannan malaman suka ce daga nan aka samu katibul wahayi. Wa illa ƙarshen abin da za a yi, an bi daga-daga, mun yarda yana rubutu, mu ce yana rubuta wasiƙa. Wannan idan ma ba mu ce kwata-kwata baya rubutun ba, wa illa asasin mas'ala, asasin hadisin da daga nan aka samu asalin yana rubutu, ƙirƙirarren hadisi.
Ƙirƙirarren hadisi ne.
Saboda haka ƙarshen abin da za mu yi da kwaskwarimar da malamai suka yi da wasu hadisai da suka zo aka ce yana rubutu, sai mu ce mun yarda, amma wasiƙa yake rubutawa ba wahayi ba. Saboda ba wani dalili ingantacce mu a iya bincikenmu mai cewa ga wata sura da Mu'awiya ya rubuta ko ga wata aya da ya rubuta.
Ko kuma aya,
Mu da muke inkari ba mu ya kamata mu kawo dalili ba, masu cewa ya rubuta su kawo muna ina aka faɗi.
Na'am, illa Allah shi wanda yake ganin cewa shi mai ganin Muawiya ya rubuta, in ya ga akwai wani hadisi ingantacce akan
Wala Allah binciken mu kasiri ne, ba mu yi bincike yadda ya kamata ba. Akwai wani hadisi ingantacce da ya ce ga wata sura ko ga wata aya da Mu'awiya ya rubuta, sai ya taimaka ya nuna mana.
To akan makalla, ko da makarantar mazhabin Ahlul Baiti, in ya ga ruwayan shi faɗi ba laifi.
La, masabin Ahlul Baiti ba, Malam Mustapha, su da su samar ruwayan la akalla a littafansu na salafiya wahabiyya mana.
Na'am, wai kamar la'alla zai ɗauki shi mai saurare, tunda kamar kuna ta kawo dalilai ne a cikin littafan Sunna, wala Allah ko kun manta ba ku duba.
sunna. La, ka sani wannan insafi, Malam Mustapha, kamar yadda wani marubuci da ya yi ma Minhajus Sunna ɗin Ibn Taimiyya raddi yake cewa abin da yake Ibn Taimiyya bai gane ba lokacin Ibn Taimiyya yana cewa Allama Hilli bai san hadisai ba, wawawa ya ce wani abu da Ibn Taimiyya ya kuskure, Allama Hilli duk hujjar da yake kafawa yana kafa ta da littattafan da Ahlus Sunna sun yarda da su. Saɓanin Ibn Taimiyya, Ibn Taimiyya yana wa Allama Hilli raddi ne da abin da shi Allama Hilli bai yarda da shi ba.
Da shi ra'ayin shi.
Da shi ra'ayin shi.
Ibn
Sai malamin yake cewa wannan yana daga cikin falalar mabiya makarantar iyalan gidan Annabi. Duk lokacin da suke kafa hujja a ra'ayinsu, ba sa kawo littafinsu, ba wai don ba su da shi ba. La, suna so su ce ma ɗayan ɓangaren, abin da na yi imani da shi a littafi na, kai ma kana da irin shi a littafinka. Saɓanin kai abin da ka yi imani da shi baka isa ka tabbatar da shi a littafi na ba. Wannan yana nuna ra'ayina daidai ne kamar yadda na nakalto, haka kai ma ka nakalto.
Naka kuma,
Saɓanin naka da kai kaɗai kake faɗin naka. To Malam Mustapha, abin da ya sa muke wannan insafi, saboda ba wani abu ba mu balaga, duk abin da Shi'a suke faɗi muhimmi.
Wallahi in ka bi shi sai ka tarar da shi a littafin malaman sunna.
Na'am.
Saboda haka ba wai babu na Shi'a ba ne.
Na'am.
Lala, muna da su, Malam Mustapha.
Saboda wai a hutace shi da bincike.
La aƙalla ai yanzu kaga ai malaman salafiya nake kawowa, ba na sunna ba in ce sun ci wala Allah wani ba salafiya ya ce ban yarda ba. La aƙalla malaman ka suka faɗi, baka yarda ba, wannan iskalin ka akan su ne ba akan mu ba.
Tsakanin shi shi da malumman shi ne.
Yawa, so wannan a dunkule, walla a Shi'a ma in za su iya nemowa su nemo, Maulana.
Na'am, insha Allah, akramuka Allah.
So wannan a dunkule, Malam Mustapha, nazariya da ra'ayin waɗannan malaman shine wannan.
Na'am.
Cewa su ba su yarda Mu'awiya ya taɓa rubuta ko kalma ɗaya da sunan wahayi ba.
To ba.
Kuma ba su ya kamata su kawo dalili ba, saboda su inkari suke yi.
Na'am.
Masu cewa ya rubuta su suke buƙatar su gaya mana wace sura ya rubuta, yaushe, wace aya ta sauka ya rubuta, yaushe, a wane littafi suka zo, waye inganta waɗannan zantukan.
Na'am.
Wannan na farko. Na biyu, asasin rubutun Mu'awiya yana rubutu, mu a iya binciken mu ta samo asali ne daga wani ƙirƙirarren hadisi, kuma ba mu kaɗai muka faɗi ba, malaman da suka yi sharhin hadisin ba wani malamin da ya karɓi hadisin 100%, kowa sai da ya mishi kwaskwarima. Wasu suka ce ƙirƙirarre ne.
Sannan kuma maluma ne mashahurai sanannu a mazhabin su Wahabiyawa.
Sanannu ne mana. Nawawi yana da yanzu ana magana sharhin Muslim, daga cikin wanda za a kawo babban sharhin da aka wa Muslim akwai Imamun Nawawi.
Na'am.
Salafiyan ana maganan magabata masanan hadisi akwai su Zahabi. Sun nuna wannan hadisin yana da iskaliya.
Na'am.
Wannan a dunkule, wannan ra'ayinsu a dunkule, masu cewa Mu'awiya bai taɓa rubutawa ba. Ni ba ina ce mai yan uwa ga da'an da abin da suka faɗi daidai ba ne. La, yanzu akwai buƙatar a ɗora abin da suka faɗi a teburin bahasi na ilimi.
ma'auni na hankali. Na'am.
Cewa da gaske asalin rubutun nan Mu'awiya yana rubutu daga wannan ƙirƙirarren hadisin ya samu asali. Idan haka ne, kaga shi kanshi ma matsalar yana rubutu tana da alamar tambaya.
Na'am.
Na biyu, duk wani hadisi ko wata magana mai kalmar wahayi a cikinta, siyasa ta tabbatar da shi, akwai asalin hadisin da ba shi, shi ma wani abu ne yana da buƙatar a yi bincike. Bayan an gama goge wannan, sai a kawo muna wace sura ya rubuta, wace aya ya rubuta, a wane littafi ya zo, suwa suka inganta abin da ya rubuta.
wannan ruwaya. Na'am.
Kamar yanzu malam da muka ce Imam Ali alaihi salam yana rubutu, sai ka ce kwawo muna me ya rubuta.
Na'am.
Wallahi maulana ya ka gani ikon Allah, malam.
Ai.
Sai wannan a dunkule, Malam Mustapha.
Insha
Saboda haka ni ina ba ina cewa wai duk abin da suka faɗi ne ba, la la, wannan ra'ayinsu ne, kuma ga dalilansu. Wanda yake ganin ra'ayoyinsu ba su yi ba zai iya sa ra'ayoyinsu a teburin bahasi ya yi musu iskali da hujja. A dunkule, maganar cewa Mu'awiya yana rubuta wahayi akwai kila wakala tsakanin malamai.
Na'am.
Shine kawai abin da nake so in yi ishara da nuni a kai. Sannan ba masu cewa baya rubuta wahayi ba ne suke buƙatar hujja da dalili ba. Da insafi abin da suka faɗi cewa ba su ya kamata su kawo dalili ba, masu cewa yana rubuta wannan daidai ne.
Na'am.
Saboda mudda'i shi yake kawo dalili ba mai inkari ba. Wannan a dunkule, a takaitawa, saboda ya zama mun ba su hakkinsu, su ma kar ya zama mun wuce. Wala Allah wani ya ce Judi ne ya faɗi, babu, ƙarya ne, dama sun saba. In aka yi magana sai su ce mutane babu, ƙarya ne. Lala, akwai malaman da suke da wannan ra'ayin, daga ciki akwai Mada'ini, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi, kuma mutane za su iya koma ma littafin da muka faɗi, Al-Isaba, su gani da gaske Mada'ini yana da wannan ra'ayin ko baya da duk da yake malaman baya sun ba su yi ma Mada'ini adalci ba, sun zo sun ƙara ibarar Mada'ini da ya ce yana rubutawa bainal arabi, sai suka ce min wahayin wa gairihi, wanda asalin ibarar Mada'ini babu min wahayin wa gairihi.
Ra'ayi ko kuma baya da Su suka yi mishi wannan
Sai aka yi mishi ƙari saboda a ce ai yana rubuta wasiƙa kuma yana rubuta wa illa ibarar Mada'ini, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo Al-Isaba, ba min wahayin wa gairihi.
Gairihi.
Haka mai Sharhul Mawahib ya kawo maganar Mada'ini, ba min wahayin wa gairihi, da sauran malaman da suka nakalto maganar Mada'ini. Wannan a dunkule, a taƙaice takaitawa, Malam Mustapha.
Kenan Ko da shi mai karatu ya bi wannan littafi na Mada'ini sai ga min wahayin wa gairihi, Kenan wannan ba ibara ce ta Mada'ini ba.
La ina so in ce ko da ya duba Tathirul Jinan ne na malaman baya da suka zo.
Na'am.
Malaman da suka zo bayan su Ibn Hajar sun wa Mada'ini ƙari.
Na'am, sun
Maimakon su kawo ibarar da muka karanta, bayan sun kawo ta sai suka ƙara mata min wahayin wa gairihi. Wato yana rubuta wasiƙa kuma yana rubuta wahayi.
To fa.
Alhali Mada'ini bai yarda da wannan ra'ayi ba. Mada'ini ra'ayin shi shine wasiƙa yake rubutawa ba wahayi ba.
Na'am.
Ban san ko matsalabin ya fito ba, Malam Musa.
A insha Allah malam, ni da masu kallo insha Allah wannan tambayan mun gamsu da ita insha Allah.
To malam, insha Allah wannan a dunkule, ban san ko na amsa tambayar ku ba.
Sai dai aka makalla ba sai zamanto zan kara muku wani tambaya dangance da a karatunmu da ya gabata kun mana ishara akan cewa dalili na huɗu wanda ya ɗauki Banu Umayya akan ƙirƙiran hadisai da kuma canza ma'anan hadisan gaskiya, to kuma da yanda su ya Wahabiyawa suka yi ƙoƙarin a ta'amuli da waɗannan hadisai.
La mushkila malam. To Malam Mustapha, kafin mu kawo zantukan malaman salafiya daidai da wannan hadisin da muka faɗi wanda suke cewa wai manzon Allah ya ce a yi haƙuri da zaluncin shugaba, kafin mu kawo yadda malaman salafiya suka ɗabbaƙa wannan hadisin a kan sahabbai, bari mu sake karanta riwaya ɗin.
Na'am. Na'am. Mhm. Mhm.
Za a haska muna hadisi mai namba 1847, yake cewa qala Hudhaifa ibn Yaman qultu ya Rasulallah inna kunna bi sharrin faja'a Allahu bi khairin fanahnu fihi fahal min wara'i hadha alkhair sharrun?
Na'am. Na'am.
Qala na'am.
Mhm.
Qultu hal wara'a dhalika sharr khairun? Qala na'am. Qultu fahal wara'a dhalika alkhair sharrun? Qala na'am. Qultu kayfa? Qala yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudaya ولا يستنون بسنتي وسيقوم فيهم رجال قلوبهم قلوب الشياطين في جثمان إنس.
Na'am. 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 Aha.
قال قلت كيف أصنع يا رسول الله إن أدركت ذلك؟ قال تسمع وتطيع للأمير وإن ضرب ظهرك وأخذ مالك فاسمع وأطع.
Aha.
Suka ce Huzaifa ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah mun kasance a cikin sharri sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana alkhairi ta hanyarka, kamar yadda aya alƙur'ani take cewa Allah ya yi aikin annabawa shine sun zo su yi aiki saboda mutane su tabbatar da menene?
Aha. Na'am.
Adalci.
Na'am. Liyaquma an-nasa bil qist.
Bilqisti.
Wanda wannan laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist.
Kaga asalin aiko annabawa da ba su bayyana da mizan shine menene?
Na'am. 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 Liyaquma an-nasu bil qist.
Mutane su tabbatar da adalci.
Na'am.
Kaga manzon Allah aikin shi ya tabbatar ma da su Huzaifa adalci.
Na'am.
Ya ce muna cikin sharri sai Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ka ya kawo ka muka tabbatar da adalci.
Na'am. Mhm. Mhm.
Shin bayan wannan adalcin akwai wani zalunci da zai dawo?
To fa bayan manzo Allah ya zo da alkhairin.
Sharri ya zo ya tabbatar da alkhairin.
Mhm.
Manzon Allah ya ce eh, yanda suka ce. Sai Huzaifa yanda suka ce ya ce bayan wannan sharrin akwai wani alkhairi da zai zo?
Mhm.
Sai manzon Allah ya ce eh. Huzaifa ya ce bayan wannan alkhairin ya zo akwai wani sharri da zai zo?
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce eh. Kaifa? Ya ce ya za a yi haka?
Na'am.
Sai manzon Allah ya ce yanda suka ce yakunu ba'adi, zai zama a bayana akwai shugabanni waɗanda ba sa shirya da shiryata.
Aha. Na'am. Wannan unwanin shugabannin manzo Allah.
Kaga daga cikin sifofinsu shine ba sa shirya da shiryar manzon Allah, ba sa aiki da sunnar manzon Allah.
Na'am. Biyu kenan.
Sannan a cikinsu akwai mazajen da a zahiri mutane ne amma a haƙiƙa ne shaiɗannu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai Huzaifa yake cewa me zan aikata ya manzon Allah idan na zo wannan lokacin?
Aha.
Sai manzon Allah ya ce ka yi saurara, ka yi ɗa'a ga shugaba ko da ya bugi bayanka, Ko da ya kwashe dukiyarka.
To fa. Aha.
Saboda haka ka saurara ma shugaba, ka yi da'a.
Na'am.
Wannan hadisin a zaman da ya gabata ba mu haska littafin da ya zo ba, za a haska mana littafin Sahihu Muslim, Daru Ihya Turas Arabi Beirut, ta hakikin Muhammad Fu'ad Abdulbaki, jizi'i na 3, shafi na 1847.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wala Allah yanzu, wala Allah wani ba zai zargi Judi ba ya ce Judi ya ce a Musulun akwai maudu'i, maulana, akwai kirkirarren hadisi. Ba lala malaman da suka gabata sun faɗi su ma akwai malam.
Na'am. Lalle ni ma abinda na so in ce kenan akan makalla, tunda an ce sahih, an ce sahih, sun bashi unwani da ingantacce ne.
Wallah malam ba za a zarge ni ba yanzu. Eh. Eh.
To kuma gashi a cikin zaman da ya gabata kusan zama uku an kawo waɗansu hadisai wanda malumman sunna da kansu suka yi naƙadin hadisan ba ingantattu ba ne.
Eh. Eh. Eh, wallahi malam, wala Allah za a iya samun salafawan yanzu su ce naƙadin su bai ba, sun yi rashin mutunci sosai mana malam, yana da buƙatar bincike na haƙiƙani Malam Mustapha.
Kenan dai ya kamata dai mutum ya aiki da hankalin shi. Na'am.
Da kawai dai ba bahasi na ba ne, wa illa na gaya ma su Darul Qutni suna da iskala da sun kai kusan 200 akan Bukhari da Muslim.
Mhm.
Kuma Shek Shu'aib al-Arnaud, malamin salafiya, a ta'aliƙin shiga littafin shi ya ce abinda Darul Qutni ya faɗi daidai ne.
Shi ma bai. Na'am.
Wannan a dunkule Malam Mustapha hadisin da muka karanta, amma yanzu ya salafiya suka yi aiki da wannan hadisi ɗin?
Aha. Na'am.
Kaga dama a can baya a al'ada in mun kawo hadisai mukan faɗi ya suka yi ta'amuli da shi. Bari mu ɗauka a kan su ɗabbaƙa shi a kan sahabbai.
Na'am. Na'am.
Yanzu da ya zama ba lokaci, bari mu karanta ibara mai sauƙi ɗaya daga cikin ɗabbakawarsu
Na'am, inda suka yi ƙoƙarin aikata wannan hadisi.
wannan aiki da wannan hadisi ɗin.
Mhm.
Malam Mustapha, akwai cewa mun karanta a zaman baya cewa akwai sahabbai masu tarin yawa da suka yi fito na fito da Yazidu, suka cire Yazidu ɗan Mu'awiya bayan Imam Husaini alaihi salam ya yi shahada, suka ce su ba su yarda Yazidu ya zama shugabansu ba.
Almajirin kuma nan. Aha. Aha. Ah. Na'am. Na'am.
Saboda haka suka cire Yazidu ɗan Mu'awiya.
Aha.
A wannan lokacin da suka cire Yazidu ɗan Mu'awiya, Yazidu ɗan Mu'awiya ya sa an kashe sahabbai gudan masu yawa a wannan lokacin, saboda kawai sun cire shi daga shugabanci, wato sun ƙi yarda da shugabancin shi, ba su yi haƙuri da zaluncin Yazidu ba da rashin aiki da sunnar Yazidu ba, sai suka cire shi.
Aha. Na'am. Kuma na'am. Na'am. Kuma gashi mutum ne da zuciyar shedan tattare da.
Wallah maulana, yake ce sun kashe menene a sahabbai masu yawa da 'ya'yan sahabbai.
Na'am. Aha.
Suke malamai mun karanta a zaman da ya gabata suka ce bayi kawai an kashe mutum 3,000, mazaje an kashe mutum 500, ansaru an kashe mutum 1,400, wasu malamai suka ce 1,700 ansaru kawai, ƙuraishu an kashe mutum 300,000.
Aha. Na'am. Aba bayi. Na'am. Na'am. Mhm.
Wannan abin da ya shafi sahabban da aka kashe. Sannan sojojin Yazidu sun shiga Madinan manzon Allah, an halatta musu ita kwana 3 su kwashi abin da suka ga dama.
Inna.
Mata su za su iya ta'amuli da matan sahabbai da iyayen sahabbai da 'ya'yan sahabbai da jikokinsu.
Na'am. Suke ta alfarman kowa.
A wannan lokacin sai da aka haifi ɗa marar uba guda 800. Malam Mustapha, bai da uba a garin Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Inna lillahi wa inna. A garin Madinar. Na'am.
Waɗannan 'ya'yan ana kiransu da auladul harra. Wannan abin da ya shafi wannan. Sannan aka sauran sahabban da ba a kashe ba aka gargaɗo su maulana, aka ce sai sun yi ma Yazidu mubaya'a.
Mhm. Aha.
Aka cilasta mutane su yi ma Yazidu mubaya'a a matsayin bayan Yazidu.
Na'am. Aha.
In Yazidu ya ga dama ya sayar da su, in ya ga dama ya yanta su.
In ya ga dama kuma ya ‘yanta su.
Wasu suka ce la aƙalla ku bari mu yi ma Yazidu bai'a akan hukuncin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Waɗannan mutanen da suka faɗi haka aka yanke hukuncin a kashe su, aka cire musu kai.
Ina.
Malam Mustapha, dawakin Yazidu, dawakin sojojin Yazidu da abin hawarsu suka shiga masallacin manzon Allah, suka yi bayan suka yi kashi a ciki, suka yi bawali tsakanin kabarin manzon Allah da raudan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Aha. Inna lillahi
Aka yi kansil din sallar jama'a maulana har sai da suka gama cin karansu ba babbaka.
inna lillahi.
Bayan an gama wannan aiki, Ibn Taymiyyah ya ce waɗannan sahabban gabaki ɗayansu, saboda wannan hadisin da muka karanta baya da ire-iren shi, gabaki ɗayansu sun yi mutuwar jahiliya, saboda manzon Allah ya ce su yi haƙuri, sun ƙi su yi haƙuri.
Aha. Na'am. Aha. Aha. Sun ƙi su yi haƙuri. To akramakallah.
Gashi kuma abun nan, wannan bayanin da kuka kawo gaskiya yana da buƙata a ɗan ƙara sharhi.
Yana da buƙatar ta'aliki, Maulana.
To kuma ga lokaci yayi.
La mushkila, muna da rai lafiya, zama na gaba, Malam
Insha Allah. To masu kallon mu masu daraja, kun ji fa yadda karatun ya kaya, kuma ga lokaci yayi halin shi. Insha Allah a dakace mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan Allah.
Ilahu dan.